A content da kai na ɗaurin auren nan, duk wani sharuɗa na ɗaurin aure sai da aka cika shi a wajen. Ka amince kana santa, ba tirsasa ka aka yi ba, ita ma ta amince, ga wakilin karɓan aure, ga wakilin ba da aure, ga shaidu, komai, ga sadaki, ka yi bidiyo ka posta a social media. Kuma yanzu da za a sami wani ya yi ma tambaya ce, ya tsakaninka da yarinyar nan, zaka ce a wancan iya content ne kawai, iya content ya gaya ma.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. A gurguje na zo in yi magana ne akan yau yaron Kano. Yaron Kano, abin da yasa ka ga wai na fito zan yi magana, ita shawara tana da daɗi a matsayin ka na abokin mu, kuma kamar ɗan uwa kake a gurin mu. Kar ka ɗauka wai kamar wannan abin da kai wai kana tani, idan ma ka ɗauke sa content, to ka san da sani cewa shi fa harkar addini babu wasa, ba a wasa da harkar addini ko harkar aure. Wallahi wallahi wallahi, yarda ka yarda ka buɗe bakin ka kace ka yarda yarinyar nan ta zama matarka, to ka yarda zaka aure ta, wallahi to ta zama matarka.
Salamu alaikum, yaron Kano. Ni na san cewa jahilcinka bata kai ga ka kasa gane cewa wannan bidiyo da kai kuskure ba ne, na sani. Ka san cewa in kai wannan bidiyon mutane za su zo su ta kafe hotunanka da bidiyoyinka suna magana a kanka. Wannan ita ce buƙatarka. Shi yasa ka aikata wannan abin da ka aikata. Ku dama Kanawa kuna da wannan matsalar. Ba ku yadda a zauna lafiya ba. Duk abin da zai sa ku yi trending shi kuke aikata, ba kwa duba da abin da irin matsalar da za ta kawo. A content da kai na ɗaurin auren nan, duk wani sharuɗa na ɗaurin aure sai da aka cika shi a wajen. Ka amince kana santa, ba tirsasa ka aka yi ba, ita ma ta amince, ga wakilin karɓan aure, ga wakilin ba da aure, ga shaidu, komai, ga sadaki, ka yi bidiyo ka posta a social media. Kuma yanzu da za a sami wani ya yi ma tambaya ce, ya tsakaninka da yarinyar nan, zaka ce a wancan iya content ne kawai, iya content ya gaya ma. Wa ya gaya ma iya content? So yanzu ka aure yarinyar mutane, da farko zaka fara je ka nemi gafaran iyayenka da gafaran iyayenta da kuka yi aure ba tare da izinin su ba. Sannan ka ƙara akan yadda kake nema, yadda kake hustle zaka ƙara akan yadda kake yi, saboda yanzu ciyar da yarinyar nan, tufatar da ita, duk yanzu wa'annan yana wuyarka, yana kanka. Yanzu ba kan iyayenta yake ba, kuma yanzu ya tashi akan iyayenta ya dawo kanka. Ba ka je ka yi content don ka samu viewers ka yi trending ba, to yanzu ga shi ga irin abin da kuma ka jawo kanka. Saboda haka yaron Kano, ba za mu ƙi gaya ma gaskiya ba, kuma matsayin mu na masoyanka mun gaya ma gaskiya, kuma za mu taya ka da addu'a, Allah ya taya ka riƙo. Cikin friends ɗinka za ka sami wa'anda ka fi shakuwa da su, don ba kowa ba ne zai iya amince ma ya yi ma ba. Ka roƙe su alfarman su contributing wani abu da za a je a samo gida ko na haya ne wadda za ka ajiye yarinyar nan. Ni masoyinka ne before, amma yanzu abin da ka yi ya ɓata min rai. Ba za ka nemi taimako na kan wannan abun kuma in taimaka ma ba. So ka yi aikin da gangar, da ma a ce kai daƙiƙi ne, jahili ne, to da zan iya yadda cewa jahilci ne ta kai ka da aikata wannan abun. Amma ganin idona kana yin content, kana faɗa abubuwan da ya shafi addini, kissan wani, kissan wacce, ka yi magana akan annabi ya ce kaza, ya hana kaza, ya kaza kaza, content da kake kenan fa. To ta zan yadda cewa jahilci ne ta ja kai aikata wannan abu? Ba zan yadda ba. Saboda haka ɗan Kano, abin da ka aikata ba daidai ba ne. So Allah ya ba da zama lafiya, Allah ya kawo ƙazantar ɗaki.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. A gurguje na zo in yi magana ne akan yau yaron Kano. Yaron Kano, abin da yasa ka ga wai na fito zan yi magana, ita shawara tana da daɗi a matsayin ka na abokin mu, kuma kamar ɗan uwa kake a gurin mu. Kar ka ɗauka wai kamar wannan abin da kai wai kana tani, idan ma ka ɗauke sa content, to ka san da sani cewa shi fa harkar addini babu wasa, ba a wasa da harkar addini ko harkar aure. Wallahi wallahi wallahi, yarda ka yarda ka buɗe bakin ka kace ka yarda yarinyar nan ta zama matarka, to ka yarda zaka aure ta, wallahi to ta zama matarka. Ita ma haka zalika, yadda ta amince ta yadda ita ta ji ta gani ta yadda za ta aure ka, to wallahi ta zama matarka. Da haka to yanzu maganar wani wasa ko me ba duka bata taso ba, wallahi to yarinyar nan fa ta zama matarka. Saboda me yake faruwa? Ba yadda za a ce yau kanwarka, kana tare da kanwarka, yau a ce yau ga wani za a yi mata sababi ko wani abu na rayuwa, wai kana ganin kamar content ne, in ma ka yi dan ka je viral, to ka je viral, to ka san da sani kama fara kishin ta, kar ka fara bari mutane suna bidiyon da idan wallahi ta riga ta zama matarka, kuma wallahi ba ka sake ta ba. Wallahi wallahi ba ka sake ta ba. In ma ka yi wannan abun ne a wasa, in ma za ka zo kai wani waye waye a raba aure, ba magana raba aure. Don wallahi ba za ka zo ba, zai yi dama ka lalata ma yarinya rayuwa ba. Dama akwai irin ku, za ku zo ku ja yarinya jiki, ku gama content da ita, sai ƙarshe ku rabu da ita. To na gode wa Allah da Allah har ya turo ma tunanin content ɗin da za ka yi na aure. To wallahi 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 yarinyar nan ta zama matarka. Ka dai ji abin da na faɗa ku.
Shine kawai abin da na fito in faɗa shine kuma su fatan alheri, Allah ya ba su zaman lafiya, dan wallahi aure ya ɗauru. Haka magana da zan yi kenan.
Aure ya ɗauru, mun gani mun shaida. Babu babban ɗan iska irin D Yaro, shi da ya ɗaura aure. Amma yanzu bari mu ji daga bakin D Yaro, dan kira shi in ce a wanda kai bai dace ba. An shi na shiga.
Gesa Hausa Hikman.
Hello Faruk, ya ne?
Normal wallahi, ya kake a kwana biyu?
Wallahi lafiya kalau, ya Kaduna?
Ka dawo ne kanka da uba. Lafiya kalau wallahi.
Ban dawo D Yaro, kana shege D Yaro.
Me kuma nai?
D Yaro, wai kai yanzu kai ka san abin da kai kuwa, ka san kafi kowa laifi?
Menene shi?
Baka sani ba ne? Auren da ka ɗaura ma yaron Kano mana.
Hausa Hikman.
D Yaro.
Kai musulmi ne, ne musulmi ne.
Haka ne.
To mu duba idan abun nan da idan basira. Abin da yaran nan suke yi daidai ne?
Menene ke abin da suke yi kaman ya bi?
Media live din da suke daidai ne?
A gaskiya ba daidai ba ne gaskiya.
To na dai san na yi kuskure, a yafe min, amma dai abin da muka musu kamar yana da kyau a addini ma.
Ok, kai kana sana ma da gangan ka ɗaura musu auren?
Ba wai da gangan na ɗaura ba, content aka yi sai da na yi regretting, amma for now ina jin kamar akwai abin da na yi daidai a ciki.
Kai mugu, kai mugu. Ok, yanzu kai baka da ka sanin auren da ka ɗaura musu?
Ban gane bana da na sani ba, akwai kuskuren da na yi ina da na sani wanda na san cewa dole zai bi ni.
Ok.
Amma ga duk wanda ya fahimce ni.
Yanzu kai ma tsaya, kai yanzu kai ma karan kanka kai ma ka tabbatar da cewa auren ya ɗauru?
Aure ya ɗauru. Ai sai yanzu ne ma nake bin malamai nake ji aure ya ɗauru.
Bura uban nan. To ya yi Yaro. Amma gaskiya wallahi ka san in dai daura aka ne duk wani in da nemo su fa sai an nemo ka.
A'a to, Hausa Hikman.
Yanzu kai aka neme ka kai da ka je?
Insha Allah ba abin da zai hana ni zuwa.
To shikenan, ba damuwa D Yaro, amma dai gaskiya ka yi wura uba mutumina.
Na mene fa?
A ba damuwa, dan kira ka da safe.
Tufu tsaya ta Allah.
Ina jin ka.
Na fi kana mun magana ne, bara maka ta DJ AB double altandara, magana mai harshen damu.
Ok. Ina jin.
Ban fahimci ina ka dosa ba.
A kar ka damu kai kan, ba damuwa kai kan. Sai da safe, dan kira ka da safe.
To Allah ya kai mu lafiya.
Amin. Wallahi aure ya ɗauri, D Yaro mugu ne. Yana sane ya ɗaura ma yaran na aure, to wallahi auren ku ya ɗauru. Yawwa, ya ɗaura aure.
To da Allah mu kalli wannan bidiyon da
Ibrahim Muhammad wakilin ango. Ina nema wa Isa Ali auren Khadija a gurinka. Sa sadaki ₦150,000 ya biya lakadan ba ajalan ba.
Allah ku yi haƙuri, ba wai na zo in yi wani magana a kansu ba ne na ɓatanci. Abu ne ya faru tsakanin yaron Kano da Ummita wanda har ta kai ga an yi aure. Wasu mutanen suna ganin kaman ba daidai ba ne. Ana ta kiran mu ana cewa mun yi kuskure ko mun saba ma addini. Akwai addinin da ya ce kar a yi aure in ana soyayya? Babu addinin da ya ce haka. To kuma me dan mun ɗaura musu aure? Ko kun fi so ku yi ta ganin su suna rayuwa ana aibanta su? Ko kuma kun fi so su yi ta rayuwa dai ana ta musu kallon 'yan iska? Ni sai nake ga kamar wannan ba kuskure ba ne. Mutane suna ta kira na, suna kiran shi, suna kiran ma dai wasu daga cikin wayanda aka yi bidiyon da su, ana cewa mun yi kuskure, bai kamata mu kaza ba, bai kamata mu kaza ba. Ba fa da ka muka yi abin nan ba, sai da muka tambayi shawarwari aka ce mana ya dace. Kuma dai abin nan da aka yi, ni a nawa tunanin sunnar ma'aiki ne. Kamata ya ku bi abin da fatan alkhairi, saboda su ma su samu zaman lafiya da iya da zuri'a nagari. Kuma dan Allah mutane ku yi haƙuri, in mun yi kuskure ku gafarce mu. Wannan abu da muka yi ba wai mun ɗauke shi a matsayin wasa ba ne, da gaske muka yi shi. Aure an ɗaura, kuma muna nan za mu saka muku ranar da za a zo a yi taron biki a yi dina. Kar ku bari a baku labari saboda za ta fashe ranar. An ɗaura aure a midiya kuma aure ya ɗauru.